اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Masa maganganu ababen kwanan
والراجع أنها بعيد فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وعباه.
Mafi rinjaye shi ne an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan hudowar alfijir ranar Litinin. An haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a cikin shekarar da aka yi yaƙin giwaye, wadda a wannan shekara Allah ya tare Ka'aba daga harin da aka kawo mata kuma ya kiyaye ta.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان
الوجود بأسره موجودا، الذي خصصته بمحاسن ستر الكريم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yana daga abin mamakin Ubangiji. Za a ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya liƙa wa manzon Allah Litinin. Ya liƙa masa Litinin. An haife shi ranar Litinin. Ya rasu ranar Litinin. Isra'i da Miraji da shi ranar Litinin. Litinin, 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 Litinin tana ta masa. To, ina daga akwai asiri da yawa da Allah ya cin kusa a cikin Litinin ɗin nan. Daga dai abin da za a iya kamawa a gurguje shi ne mai ma'anar Litinin. Ma'anarta al-ithnani, al-ithnan, al-ithnain. Da wasu muke cewa Litinin, al-ithnain. Mai ma'anar ithnain? Biyu. To biyun nan abin da za mu gani da farko sai mu ce wato menene abin da musulunci ba ingantuwa sai da shi? Shine kalmatai shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wayannan kalmomi guda nawa ne? Guda biyu ne. Ɗaukaka, inda da aka ɗaukaka maɗaukaki wanda ba maɗaukaki sama da shi, shine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine guda ɗaya tal. Daga shi shewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ga shine na biyu. Saboda kalmar shahada an faɗi ta farko, sai an faɗi athaniyatu. An faɗi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, na biyu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a girman daraja daga la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah. Saboda haka biyu ne. Biyun nan shikenan. Daga su an gama. Inda aka ce Allah za a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wato matsayinsa da Allah ya girmama shi, ya ba shi muƙamin da babu wanda yake da shi sai shi. Da ka ce Allah, to ko shi ne na biyun wanda za ka faɗa bayansa. Saboda haka wannan biyun, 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 biyun take wansa. Ithnain, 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 Litinin, Litinin, Litinin. Haka Allah ya bashi. Sallallahu alaihi wasallam.
وتكفينا كل مدل همة وبلية.
Allah kai mana maganin dukkanin wani bala'i da musiba.
وتجعلنا ممن أهواه ولا تجعلنا ممن أهواه هواه.
Allah kada ka samu daga cikin waɗanda son zuciya su ya halakar da su.
وتستر لكل منا عيبه وحسنه وعجزه وإياه.
Allah ka rufe wa kowanne daga cikin mu abin da yake na zanubinsa. Ka sitirce masa. Kuma ka sitirce masa abin da yake na gajiyawarsa da tuntuɓin harshensa.
وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه.
Allah ka hore mana daga ayyuka managarta abin da kaiwa ƙololuwansu yake mai wahala, to Allah ka hore mana shi.
وتدني لنا من الحسن وتمحو عنا كل ذنب جنيناه.
Allah ka gafarta mana dukkanin zunubin da muka aikata shi.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا.
Ya Ubangiji, kai ne ka sanya wa duk mai roƙonka muƙami da daraja.
وله ورجاه.
Allah kai ne kai alƙawarin baiwa dukkanin wanda yake mai neman alkhairinka da karamcinka, kai alƙawarin za ka bashi.
وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية.
To Ubangiji, gashi muna roƙonka ka ba mu baye-bayen nan naka wanda suke daga gare ka.
فحقق ما منك رجوناه.
Allah ka tabbatar da abin da muke ƙaunarsa daga gare ka.
اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية.
Allah ka amintar da mu daga dukkanin tsorace-tsorace, firgice-firgice da muke fama da su na daga rashin aminci da muke fama da shi. Wato kenan Allah ka mana maganin rashin aminci, sace-sacen mutane, rashin kwanciyar hankali a cikin gidaje, a cikin lokuna, a cikin wato unguwanni, a cikin wato dazuka, tsakanin jiha da jiha. Duk wannan musiba Allah ka yaye mana ita. Allah ka gyara shugabanni kuma ka gyara waɗanda suke shugabanta.
وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم أجرا.
Allah ka girmama lada wanda ya tattar da wannan alkhairi a yau wanda muke cikinsa.
Gaishe ka. Gaishe ka.